Ku shaida ne akan cewa masallatai sun farfado ne ta hanyar darussa na ilimi da aka rinka yi a cikin su. Amma da can da akwai masallatai, amma tun da sallah ake a kulle kowa tafi gida, sai ya kasance ba su rayu sosai ba. Har sai da aka riƙa karantar da Alqur'ani, aka riƙa karantar da tafsiri, aka riƙa karantar da hadisi da tauhidi, sannan al'ummar musulmi suka fara rayuwa. Da haka wajibi ne rayar da masallaci ta hanyar ilimi. Shi ko ilimi so ake a samu malamin da yake da jin tsoron Allah kuma yake da wadataccen ilimin, sai nan yana da himma wajen ƙara shi. Dan malami rabbani kenan, malami rabbani wanda yake kwatanta abin da yake karantawa, sannan yana karantarwa kuma kullun yana ƙara haɓaka ilimi. Baya jin cewa ai mu a ilimi mun riga mun je ƙarshe. Ya iya ƙare wani matakin ilimi, ya yi digiri na ɗaya ko na biyu ko har ma ya fi PhD akan addinin musulunci, amma wannan baya nuna ya ƙare ilimi. Har yanzu yana nan cikin bincike, har yanzu yana nan cikin nazari, har yanzu yana nan cikin tuntubar abokanansa, sa'anninsa da wanda suka ɗara shi, wani lokacin har ma waɗanda ya fi yana ƙaruwa da su. To wannan shine malami rabbani. Walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna alkitab wa bima kuntum tadrusun. Jama'u bayna at-ta'lim wa ad-dars. Tuallimuna alkitab, suna karantar da littafin Allah, sannan tadrusuna, su ma suna karanta. Zai karanta ya karantar, ya karanta ya karantar. Amma kullum in karantarwa, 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 baka karanta, ɗalibanka za su kure ka. In sau kure ka kuma za ka yi ƙarya ko ka shiga dabaru. Amma kullum kana karanta, to wannan shine ba za su kamo ka ba. Kullum kuna tafiya, kullum kana karuwa, kullum suna sabon sabon ilimi ta tare da kai. To wannan shine malami rabbani mai jin tsoron Allah. To da waɗannan ake raya masallatai. Wannan shine mafi muhimmanci. Amma gina masallaci ɗaya nan, ɗaya can, ɗaya can, ɗaya can, ta yadda sallar nan tana shiga can, kiran sallar nan yana sarkafewa da na can, wannan bid'a ce ta ƙarshen zamani, kuma alama ce cikin alamomin tashin kiyama. Wallahi tallahi alama ce daga cikin alamomin tashin kiyama. Manzon Allah ya bayyana ta. Ma'ana an faɗi abin dan ku guje shi ba dan ku yi shi ba. So ake a unguwa ɗaya jama'a su taru a masallaci ɗaya, a gari ɗaya jama'a su taru a masallaci ɗaya, sai in adadin mutan garin ya fi ƙarfin masallacin to sai a ƙara na biyu. Adadin mutan unguwar ya fi ƙarfin wannan masallacin ɗaya sai a ƙara na biyu, babu laifi. Amma a yanzu yadda ya zama yayi, dukkan wanda ya gida ya yi masallaci, wancan ya gida ya yi masallaci, wancan ya gida ya yi masallaci, sannan kuma sai ya kasance masallacin in mai gidan yana nan ana sallar jam'i, in baya nan kuma ba a yi, wata rana a yi, wata rana a ƙi. Wannan ba masallaci ba ne irin wanda manzon Allah ke son a gina. Ba shine irin wanda aka ce wanda ya gina Allah zai gina masa gida a cikin aljanna ba. Ana son masallacin da jama'a za su raya. Sannan kuma yawanci sai mai masallaci mu damu da ƙawata shi, doguwar asumiya, fenti da wane ne. Lokacin da aka rushe masallacin Annabi za a sake sabon gini a lokacin Umar dan Khattab, kamar yadda yake cikin Bukhari, ya zo ya samu injiniyan da ke shugabantar ginin, ya ce akinnan nasa min al-matari fa iyyaka an tuhammira aw tusaffir fa taftina an-nasa an dinihim. Yace yi jinka yadda zaka kare mutane daga ruwan sama, kada ka ce sai ka yi farin fenti ko jan fenti ko yalan fenti ka je ka fitina mutane suna sallah suna kallon fenti. Ka ƙyale su dai, ka yi rufi ta yadda ruwa ba zai dake su ba, ruwa ba zai jika su ba. Amma kaga ƙarshe yau gasar mutane ta gina masallatai ta ƙawata masallaci ne sama da kima. To wanda wannan kuma hadisi ya nuna haka, la tuzakhrifunnaha kama zakharafat al-yahud wan nasara. Sai kun ƙawata ɗakunan ibada ku irin yadda Yahudu da Nasara, Kirista da ƴan mishan kenan da Yahudawa suka riƙa ƙawata ɗakunan ibadansu. Ko so ake kuraya shi da ibada, karatun Alqur'ani, qiyamul layli, zikiri, salati ga Annabi a cikin masallaci, sannan kuma wato ilimi, yaɗa ilimi, wannan ake son a raya masallaci da shi, amma ba fentina waɗanda suke sun shallake hankali ba. Allah sa mun gane.